Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Karfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuka kama a daidai wannan lokaci.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a shirinmu na maraice ga kanun labaran duniyar. A cikin labarin za ku yi cewa a Najeriya ana bikin tunawa da 'yan mazan jiya da suka taka rawa wajen kasancewar ƙasar dunkulalliya mai cikakken 'yanci. Sannan ana ci gaba da ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya a Sudan a yayin da aka koma zaman tattaunawa a ƙasar Masar. Sannan ƙungiyar tsaro ta NATO ta tura dakarun sojinta a yankin Greenland a wani shiri na tabbatuwar ƙasar a yankin Turai. To sai a gyara zama don sauran cikakkun labarin. A Najeriya ana bikin tunawa da 'yan mazan jiya da nufin karrama su sakamakon irin gwagwarmayar da suka bayar a yaƙin basasar da ya tabbatar da Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya dunkulalliya. Rukayya Abba Kabara na da ɗauke da ci gaban labarin.
Bayan cika shekaru 60 da kawo ƙarshen yaƙin basasar ranar 15 ga watan Janairun 1970, har yanzu Najeriya bata daina tunawa da irin gudunmawar da sojoji a wancan lokaci suka bayar don samun nasara a yaƙin ba. Da yake jawabi, sakataren ƙungiyar tsaffin sojoji ta Najeriya Dr. Awwal Abdullahi Aliyu ya ce wannan rana na sake fayyace muhimmancin haɗin kai da kuma tabbatuwar Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya dunkulalliya.
Wayannan bayan Allah da suka haɗu suka ba da rayuwarsu domin tabbatar da cewa mu muna zaune lafiya, kuma ƙasar nan kamar yadda ce ta ci gaba kasancewa Najeriya, su ne wannan rana take tunawa da su, take girmama su. Najeriya bata manta da nuna kishin ƙasan da wayannan al'umma suka nuna ba.
Tarihi ya nuna cewa wannan yaƙin ya faru ne a sakamakon yunkurin ɓallewa da yankin kudu maso kudancin Najeriya ya yi a wancan lokaci, gwagwarmayar da har yanzu bata ƙare ba, don haka yaƙin bai cimma manufarsa ba a cewar Farfesa Tijjani Naniya, masanin ilimin tarihi a Jami'ar Bayero da ke Kano.
A gaskiya ya kawo haɗin kan da ake nema? Bai kawo ba. Kamar yadda na faɗa, yaƙin ya kasance an yi, tasirin da ya yi shine kawai ya raba kan mutanen Najeriya ne.
Har kawo yanzu dai al'ummar kabilar Ibo da aka gwabza yaƙin da su na ganin cewa akwai buƙatar a biya su diya, amma Onowu Ambasada Ijo ya ce a yanzu abin da suka fi buƙata shine gyaruwar Najeriya ba tuna baya ba.
Ba mu so a biya mu ai, muna so a jira Najeriya yi kyau. Ko an ban biliyon 10, ko an ban biliyon triliyon 9, ba amfani. Ba mu so fada bai, kowa ya zo na kawai abun shi, ya ji daɗi.
Bikin na bana ya zo ne a daidai lokacin da ake tunawa da juyin mulki na farko a Najeriya wanda ya tafi da rayukansa Ahmadu Bello da kuma Tafawa Balewa a ranar 15 ga watan Janairun 1966. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
To har ila yau dai a Najeriya, yayin da ake cika shekaru 60 cif, wato 60 cif da juyin mulkin farko da ya taba faruwa a Najeriya cikin shekarar 1966, wanda ya kai ga kisan kusoshin siyasar ƙasar da suka yi gwagwarmayar samun 'yanci da fafutukar miƙewar ƙasar a matsayin mai cikakken 'yanci. Jagororin gwamnatin tarayya a wancan lokaci da suka ƙunshi Firayim Minista Sir Abubakar Tafawa Balewa da Firayim Minista wato na Arewa Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, dukkaninsu sun rasa rayukansu a wannan juyin mulki, baya ga Firayim Ministan Yammacin Najeriya Samuel Akintola da kuma ministan kuɗi na wancan lokaci Festus Okotie Eboh. To gwamnatin Najeriya har ila yau ta dakatar da tsare-tsare da za a yi amfani da su wajen aiwatar da sabbin dokokin haraji, wato tana mai kafa hujja da wasu rashin tabbas kan matakan ƙarshe da aka bijiro da su. Shamsiyya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Shugaban kwamitin fadar shugaban ƙasa kan tsarin harajin, Taiwo Oyedele ne ya bayyana haka yayin wata ganawa da manema labarai a birnin Legas. Yana mai cewa akwai nazarce-nazarce da ya kamata a kammala bibiya kafin fara aiwatar da dokar. Oyedele ya ce tuni ya shaida wa hukumomin da ke da ruwa da tsaki a ɓangaren haraji su dakata da duk wani aiki da ya shafi wannan doka. Dokar harajin ta Najeriya wadda ta fara aiki a ranar 1 ga Janairu ta fuskanci suka bayan zargin cewa sauye-sauye da majalisar dokokin ƙasar ta amince da su akwai ɗungushe a ciki. Sai dai Oyedele ya nuna damuwa kan yadda wannan mataki ke fuskantar caccaka, yana mai danganta hakan da yada labaran ƙarya da nufin kawo cikas ga sabon tsarin harajin. Ya ce yadda aka riƙa yama ɗiɗin labaran ƙarya kan tsarin harajin a bara, hakan ya sanya Najeriya yin asarar naira tiriliyan 4 da biliyan 600 a rana guda cikin watan Nuwamba.
To sai dai a wani ɓangaren kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta umarci dukkanin bankuna da kamfanin hada-hadar kuɗaɗe wato fintechs da su tara kuma su tura harajin kaso 7.5 Na ƙarin haraji kan wasu ayyukan banki na musaya ko tura kuɗi daga wato ta banki a waya daga ranar Litinin 19 ga watan Janairun wannan shekara ta 2026 da muke ciki. Harajin na VAT ɗin dai zai shafi cajin wato banki ne na tura saƙonni ta wayar hannu ko kafar saƙonni ta imel da kuma amfani da kafar USSD na wayoyin hannu. Gwamnatin Kamaru ta yi Allah wadai da kisan da 'yan kabilar Fulani wato Bororo 15 da mayaƙan 'yan aware suka yi a yankin arewa maso yammacin ƙasar da ake amfani da turancin Ingilishi a wani ƙauye da ke kan iyaka da Najeriya. Gwamnan yankin Adolphe Lele Lafrique da ya danganta harin da na kabilanci ya ce maharan sun kona masallaci tare da kashe wato shanu 15, kuma mutane 15 da aka kashe iyalan gida ɗaya ne da wato a wannan lokaci. Musa Usaini ɗan yankin kuma mai rajin kare haƙƙin bil'adama ya yi mana tsokaci a kai.
To da farko dai muna cikin baƙin ciki saboda a gaskiya al'amari wannan kaso ne na biyu da muka gani cewa cikin wannan ɗan watanni da suka wuce 'yan awari sun fara kai hari gaba gadi ga al'umman musulmi, musamman ma Fulani Bururi a nan ƙasar wato Ingilishi, musamman Bamenda. Ko da yake da yawa daga cikin 'yan aware suna ganin kamar akwai kullin soyayya tsakanin wato musulmi da kuma gwamnatin ƙasar Kamaru wajen ba su labaru da yadda suke aiwatar da ababensu. Bangaren wato kiyaye hakkin bil'adama, mu gane cewa akwai cin zarafi yayi yawa yadda suke yi wato da ga ƙunar baƙar wake ga cutarwa ga al'ummar musulmi, abin ya ka fara wato wuce gona da iri. To a sakamakon haka ne muke jan hankalin gwamnati da kuma manyan mu musulmin ma da kansu da su tashi su tsaya domin ganin cewa zaman lafiya shine abin da ya kamata a tabbatar da shi domin ci gaban al'umma.
Musa Usaini kenan daga Kamaru. Rahotanni har ila daga Kamaru sun tabbatar da ɓullar cutar ƙyandar biri a Kamaru a yayin da gwamnatin ƙasar ta sunkuya wajen ganin an kawo ta ta hanyar amfani da duk waɗansu matakai da suka dace domin a zauna lafiya a ƙasar. A jamhuriyar Nijar, baya ga ɗaukar wasu matakai na samar da kuɗaɗen shiga bayan fitar da kasafin kuɗin shekarar bana, hukumomi ta bakin shugaban hukumar karɓar harajin ƙasar ta kawo ƙarshen cece kuce wato da ake dangane da harin wato ƙarin haraji da ake kyautata zaton hukumomi sun yi a kai. Dangane da haka mun tuntuɓi Garba Sa'idu, ɗan kasuwa a jamhuriyar Nijar, ga kuma abin da yake cewa.
Ana ce an ƙara kuɗin ruwa, an ƙara kuɗin wuta, an yi, wallahi magana banza ce. Magana banza ce. Samun gwamnati kai tun da ma ake duniya ba taɓa samun gwamnati ba da ke tausan talakawa, gwamnati da ya san menene talaka, ciwon talaka kamar wanga soji. Hankalin mu kwance ke ya zama wanda ya ce hankalin mu tashe ke zo ya gani. Nijar ba mu da matsalar komi. Nijar ba mu da matsalar komi. Na tabbatar nan da shekara 2, ka san komi bai samu a gaggauce, nan da shekara 1 zuwa 2 wallahi ga noman da ake, aikin da ake, gandaran da aka yadda gwamnati yadda ana aiki, wallahi magana yawa Nijar ta ƙare. Yanzu ma ta ƙare. Wani gwamnati abin da sojin da suka yi, wani gwamnati ne a bara haka buhun masara shika 40 41 ki bara wancan shika 40 41 masara fa me wani masara ma buhun shinkafa ga ɗan Vincent 19 mil alaji ina buhun shinkafa ke jika 10 ɗan Vincent, buhun masara jika 11. Yau in ba mu Allah godiya wa za mu godiya.
Garba Sa'idu kenan, ɗan kasuwa a Nijar. Hukumar binciken kuɗi ta Ghana ta fitar da ƙarin haraji kan wasu 'yan kwangila 35 kan su biya dalar Amurka miliyan 7.9, kimanin CD na ƙasar miliyan 94 kenan da 600,000 ga asusun gwamnatin ƙasar. An biya 'yan kwangilar kuɗaɗe ne a matsayin wato alƙalamin kama aiki domin aiwatar da ayyukan asibitoci wato na shirin gwamnatin ƙasar na Agenda 111 a wurare 19 daga cikin dala miliyan 11 da miliyan da dubu ɗari wato da ɗigo 16 da aka biya su, wadda suka aiwatar da aikin akan naira wato CD ko kuma dala miliyan 5.96. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International.
Yayin da aka maido da tattaunawar zaman lafiyar Sudan a birnin Cairo, inda Masar ta wato tare da Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka suka jaddada buƙatar samun yarjejeniyar tsagaita wuta a faɗin ƙasar, yayin da yaƙi tsakanin rundunar sojin Sudan da rundunar RSF ke dab da cika shekaru 3. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Ministan harkokin wajen Masar Badr Abdullati ya shaida wa manema labarai cewa ƙasar ba za ta yarda Sudan ta rushe ko a raunana cibiyoyinta ba, haka kuma ba za ta amince da kowane yunkuri na raba ƙasar ko karkatar da ita ba, yana mai bayyana waɗannan batutuwa a matsayin masu haɗarin gaske. A yayin taron manema labarai da aka shirya, jakadan musamman na sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya kan al'amuran Sudan ya ce bai kamata a tsaya jiran abin da ka iya faruwa ba, kuma za a ɗauki duk matakan da suka dace domin tabbatar da dunkulewar Sudan. A cikin ƙarin bayanin da ministan wajen Masar Badr Abdullati ya yi, ya fito fili ya ce ba za a taɓa amincewa da ƙirƙiro da wata ƙungiya ko ƙarfafawa masu kai hare-hare gwiwa ba. Ya kuma ce ba shakka wannan zama ya sake fayyace muhimmancin bin hanyoyin diplomasiya don warware rikicin. Yaƙi tsakanin rundunar sojin Sudan da dakarun RSF ya fara ne tun Afrilun 2023, abin da ya haddasa mutuwar dubban mutane da kuma raba miliyoyi da muhallansu tare da jefa mutane cikin halin tashin hankali a fannin jin ƙai.
Magoya bayan babban ɗan adawar siyasar Uganda kuma ɗan takarar shugaban ƙasa Bobi Wine sun bayyana fatansu na ganin sun kawar da gwamnatin shugaba Yoweri Museveni mai shekaru 81 a duniya, domin a cewarsu Wine shine wanda suke ganin cewa suna da yaƙinin ya dace da jagorancin ƙasar. A yayin da wakilin madugun 'yan adawar siyasar ƙasar na ɓangaren shari'a na ƙasa da ƙasa Robert Amsterdam ya bayyana cewa irin wahalar da ɗan takarar nasu ya sha wajen gwagwarmayar siyasa wadda ya fuskanta, wato ya fuskanci barazana da kuma wahalarwa ta ɓangarori daban-daban. Ya ci gaba da cewa Bobi Wine ya yi matuƙar gumurzu a fafutukarsa na neman na yaƙin neman zaɓe wadda ya wuce misaltuwa. Sannan Amsterdam ya kada baki ya ce ɗan takarar nasu a matsayin irin waɗanda wato shine irin wadda ƙasar tasu take so, domin zai taka muhimmiyar rawa wajen ganin cewa ya fitarwa da ƙasar kitse a wuta. Shirin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Sojoji daga ƙasashen aminan NATO yanzu haka sun nufi babban birnin Greenland a matsayin wani ɓangare na aikin leƙen asiri, daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ke ci gaba da matsa lamba kan irin wato mallakar yankin. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Jiragen yaƙi daga ƙasashen Jamus, Sweden, Norway da Birtaniya suka isa tsibirin na Arctic, wanda wani yanki ne mai cin gashin kansa na Denmark. Wannan mataki dai na zuwa ne bayan da ministocin harkokin wajen ƙasashen Denmark da Greenland suka yi balaguro zuwa Washington, inda suka gana da mataimakin shugaban Amurka JD Vance a ranar Laraba kan makomar yankin. Bayan taron, ministan harkokin wajen Denmark Lars Lokke ya ce duk da cewa tattaunawar ta kasance mai amfani, sai dai akwai saɓanin ra'ayi tsakanin ɓangarorin biyu, kuma daga baya ya soki ƙoƙarin Trump na mallakar yankin Greenland. A halin yanzu ofishin jakadancin Rasha a Belgium ya nuna damuwa sosai game da abin da ke faruwa a Arctic. Yana zargin NATO da ƙoƙarin girke dakarun da za su iya kasancewa barazana ga gwamnatocin Moscow da Beijing. Duk da haka, tura sojojin NATO ya ƙunshi gwamman dakaru a matsayin wani ɓangare na atisayen haɗin gwiwa da Denmark ke jagoranta. Amma ba a fayyace tsawon lokacin da za su ɗauka suna atisaye a yankin ba.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce an shaida masa cewa Iran ta dakatar da kisan masu zanga-zanga da take yi, wadda ke nuna damuwa dangane da zaizayar tattalin arziki da ƙasar ta fara fuskanta a baya-bayan nan. Amma ya kara da cewa zai sanya ido ya ga gudun ruwan ƙasar akan wannan lamari bisa wato barazanar da yake yi na ɗaukar matakin soji. Trump ɗin dai ya yi ta magana akan zai kai wa al'ummar ƙasar ɗauki bisa yanayin da suka samu kansu a ciki akan ƙoƙarin gwamnati na murƙushe masu zanga-zanga, wadda ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ce an kashe mutane aƙalla 3,428. Sai dai daga bisani shugaban na Amurka ya bayyana cewa ya samu wani labari daga wasu muhimman kafofi da ke cewa Iran ɗin ta daina kashe masu zanga-zangar, wadda ya sanya dakatar da shirin nasa na ɗaukar matakin.